Haba baba, wannan ayyawa ne, kamar ni Abale a ce wai za a min auren dole, kuma yanzu ka ɗauko ni wai lallai sai ka kai ni zance gidan su yarinya. Wannan baba ai ni a ganina bai dace ba.
Kai, ka rufe mun baki, ba na son shiririta. Shekarar ka nawa a duniya amma har yanzu baka yi aure ba, kuma wannan rashin auren gabaki ɗaya ne shi yasa baka shiryu ba har yanzu kake yin abu kamar ƙaramin yaro. To bari ka ji in gaya maka, dole sai ka je zancen nan yau, kuma ina gaya maka idan yarinyar nan ta fito ka daure kai mata magana yanda za a samu a daidaita, domin ba za a daɗe ba ɗaura maku aure za a yi.
Haba baba, ni fa ko a fim ban taɓa ganin an yi irin wannan abin da kai mun ba. Kawai ka ce sai ka aura min yarinya ban taɓa ganin ta ba, kuma ka ɗauko ni ka ce wai sai na je zance. Ina ma laifin ka ban lokaci ka ce in je in nemo wadda nake so. Kaga ai sai in je in nemo yar camasmas wadda za ta yi daidai da ni, ko ba haka ba ne?
Kai rufe mun baki sai in kwaɗa maka mari wallahi. Yacce masmas ɗin uwarka za ka ce wa wani ka nemo yacce masmas. Wannan yarinyar da zan kai ka gurinta, babanta mutumin kirki ne, abokina ne, kuma yarinyar ita ma mutuniyar arziki ce yarinyar. Don yanzu haka ma maganar da babanta yake gaya min ta kai izo 30 a kanta tana hadda. Yanzu nan ba da daɗewa ba za ta haddace Ƙur'ani. Kaga ita ce wadda ya kamata ka aura, yarinya kamila.
Jakar uba, wannan baba ai matan liman ce ba irina ba. Ni da na fi son wadda zan antayo ita ma ta antayo sai mu haɗu mu antaye. Kawai sai ka je ka ɗauko min wata bawai da Ƙur'ani take salon ta zo ta ringa damuna da wa'azi, ko mene ta ce za ta mun wa'azi, ni fa ba zan juri wannan ba.
Wallahi zan ci buhun ubanka, ana raba ka da kiwon akuya kana kyallata haihu. To kai yanzu idan baka auri irin wannan yarinya kamila ba, me wadda ta san addini, ta ya za a yi ka shiryu? Kai wasu wannan tarbiyyar taka gabaki ɗaya tana buƙatar wadda za ta saita ka. Wallahi wannan yarinya ko idan ka aure ta, duk waɗannan abubuwan da kake gani kana yi sai ta saita ka, ka dawo koyarwar tsarin addini. To ni haka nake so, ba na son na ringa ganin ka akan wannan halayya da kake ciki. Don wannan sunan naka Abala ma so nake lalle sai ya bar duniya, so nake na ji an daina kiranka da shi so ko kawai.
Baba kenan, wannan sunan da kake ji Abala ina tunƙaho da kayana, kuma ni haka nake so ma a ringa gaya min don na fi ji da shi. Don ko ita idan ta sake ta gaya min wani sunan da ba wannan ba ko, to wallahi sai na sassaɓa mata kamanni.
Kai wannan irin mahaukaci ne wai kai, an gaya maka mace irin namiji ce da kake magana za ka sassaɓa mata kamanni. To wallahi kar ka da kan masiya, dan idan ka da kan masiya wallahi kotu sai ta ɗaure ka. Kai mahaukacin ina ne, yanda ka saba kana dukan nan maza, ai ba a taɓa mace, don haka mata su ririta su ake yi kamar kwai, ka ji ko?
Ka ji baba, wai in ririta ta kamar kwai. To ni Abala da na saba ko da yaushe cikumurɗa ta kawai shikenan sai a auren yarinya a ce wai na ringa lallaɓa ta salamun salamun. Ni fa harka ta babu salamun salamun a ciki, kawai do or die, kawai shine batu. Ni fa baba, dan Allah kama juya motan nan mu koma. Ni fa zancen nan ba na fasan zuwa, don ko mun je ba zan mata magana ba.
Kai dan buhun ubanka, ina babanka ka ringa bani umarni, to ba zan juya ba ɗin sai mun je wannan zancen sai ka je. Babanta ma yana gida yanzu haka, na gaya mai zan ɗauko ka in kawo ka, don haka idan ka je za a bar ku a falo kai da ita ku daidaita, don ni ko cikin gidan ma ba zan shiga ba. Ka tabbatar ka gaya mata magana mai daɗi, kar ka je ka gaya mata wannan shiriritaccen maganar taka, kuma wannan bambara kwai ɗin muryar taka ka sassauta ta ta yi daɗi, don kar ka gaya mata magana mara daɗi. Mace fa ba kamar namiji ba ce ba, kana ji na dai ko?
To ni yanzu baba din na ji abin da ka faɗa, amma wannan tafiyar da kake sai wata sanda kake a motan nan, ka bani kan motan nan na jamu.
Bai kamata a ce babban direba irina ba in zauna a gefe a ringa jana. Ka ban kan ɗan faka ka bani, wannan tafiyar da kake yi kamar za mu kamar ba za mu ba.
Allah ya sawwaƙe, ai ni ba mahaukaci ba ne da zan ɗauki mota ta in baka ka ja ni. Kai da kake gudu kamar hauka, direban mutuwa ba ake ce ma, sai in ɗauki mota ta da nake lallaɓawa in baka ka ja mu. To ba da ni ba, gaɗa a makwantai, su kansu fasinjojin da suke shiga motar kama ina ganin ƙoƙarinsu da haukarsu da suke bari mahaukaci irinka yana jansu a mota kana tsala gudu kamar za ka lahira. To ba da ni ba, ban lallaɓa in kai mu.
To shi kenan, tunda ba za ka bani kan motar taka na ja ba. Amma fa wannan speed ɗin naka yayi kaɗan. Kaɗan ƙara saboda ina da ujila, jira na ake yi. Na matsi mu je kawai na ɗan yi sif-sif mu ɗan gaisa da ita na juyo. In je in kama sabgogina.
Kai dai ka jiyo, Lantana dai yau sai ka je ka ganta kuma sai kun gaisa. To Tanimu, ga gidan nan sai ka shiga, ni ba zan shiga ba. Ina jaddada maka, ka tsaya ku yi magana da Lantana, magana ta fuskanta. Kada ka je ka gaya mata maganar hauka, ka tsaya ku yi magana yanda ya kamata, yanda za ku daidaita junanku.
Ni baba, tun da ka riga ka kawo ni sai ka ƙyale na yi zancen ma ai ba sai an koya mun ba. Ka banni kawai ni na je kawai sai abin da na gaya mata.
Kai Tanimu, ba fa na son hauka, ya ina gaya maka yanda ya kamata kana ƙara faɗan abin da bai dace ba.
Haba baba, don girman Allah, na fa gaya maka wannan Tanimun ni fa zuban min da kima ne kawai. In za ka ce min Abala ka ce min Abale. Salon ta jiyo daga cikin gida sunana Tanimu, ai sai ka sa ta raina na aji na ma ya zube.
Uwar ubanka, na faɗa ɗin Tanimu, na siyo rago na yanka na raɗa maka suna mai daɗi sannan ka ringa canzawa, wallahi ranka zai ɓaci.
Kaga baba, kawai ta wuce, ni yanzu bari in shiga cikin gidan a nan ɗin ma wai sai ka yi mare na ƙofar gidan masu rikan.
Maza ka shiga, idan ka je kuma kar ka ce za ka yi gaggawa da kun fara magana ka taso, ka tsaya ku yi magana ta fuskanta da ita, ka shiga ka fito, ina jiran ka a nan. Idan babanta ya tambaye ka, ka ce masa ina nan waje.
Salamu alaikum, Alhaji, barka da hutawa. Barkanka dai. Tanimu, kai ne kake tafi a halin yanzu? Ka ji wannan mutumin, wai shi ma wani Tanimu yake ce min. Me kake cewa, Tanimu? A'a, ni ba magana ne ba, kawai cewa ne ni ne nan nake tafi. To sannunka da zuwa, sai ka samu guri ka zauna ai. Babanka ya gaya mun cewa za ka zo za ka ga Lantana za ku yi magana. Ka samu guri ka zauna sai a kira maka ita. Alhaji, ni fa ba zama na zo ba. Kawai ta ɗan fito mu ɗan caccafke mu ɗan gaggaisa kawai na fita ne tafiya ta. Ina da ujila. Abala no sitting down, ni Abala ba na zama.
Kai wanne irin yaro ne haka? Ka zo za ku yi zance da yarinya sannan kuma ka ringa magana cewa kai ba za ka zauna ba, ta zo ku gaisa a tsaye. Kai wanne irin mutumi ne? An gaya maka haka ake zuwa yin neman aure?
Ni fa Alhaji babu wani maganan neman aure da na zo. Babana dai shi kawai yake nemo auren nan ba wai ni ba. Ni ba ba a san raina ma na zo gidan nan ba. Ni ba na son wani yin aure yanzu. Eh, ka ce wani yaro ana ƙoƙarin wai sai an min auren dole. Yarinyan ma ita ma ai ya kamata ku nema mata wani ba kamar ni ba. Ni ba ba wani hankali na cika ba. Ku banni kawai na ci gaba da sakarabtin rayuwata kawai.
Lallai yaron nan baka da hankali. Ka zo har cikin gidana a gabana ka ringa gaya min irin wannan maganar. Mahaifinka fa abokina ne, amma ka zo ka ringa gaya min wannan maganar. Kai ba za ka yi hankali ba, in ba ka yi aure yanzu ba, yaushe za ka yi aure?
To ko auren zan yi yanzu, ai bai kamata a ce wai ni za a zaɓa wa mata ba. Kamata ya a banni na je na nemo duk wadda nake so sai a aura min.
Amma kawai sai ku haɗu kai da babana kawai ku wani yanke hukunci za ka ban ‘yarka, in kwantaitai kawai kai ka gaya wa mutane sai a nemo na ce za a bani.
Kai, zan ci ƙwal ubanka wallahi. Yaro mara kunya haka, ka zo har gabana a idona ka ringa gaya min ‘yata ta yi kwantai. To ka sani ‘yata tana da masoya, ba wai ba ta da masoya ba. Kawai tarin tsangwaron mutuncin da ke tsakanina da mahaifinka shi yasa na ce zan baka ‘yata, amma ka zo ka ringa gaya min wannan banzayen maganganun, billahi lazi ka shiga taitayinka.
To in ba kwantaitai ba me ta yi da ake zuwa ake ƙoƙarin lallai sai an Nana min ita kamar wata facikui? Kaga ni fa yanzu kaga ba ma sai ka kira ta ba, kawai ni shi that is very good, kawai ni yanzu kawai zan fice in yi tafiya ta.
To wallahi ka sani duka wannan cin mutuncin da ka zo ka yi min sai na gaya wa babanka. Ka zo har gabana ka ringa gaya min irin wannan maganganun, wallahi duk sai na gaya wa babanka. Yana ma waje aiko.
A'a, ni kaɗai na zo abuna, da dai tare za mu zo, kawai na ce mai eh ni na san gidan zan zo, sai ka je ka same shi ku ƙare ta, dan ni ba zan yadda da wannan abun ba, a banni na je na nemo eh yar camasmas ɗita mu eh daidaita.
Za ka ci ƙwal ubanka ne, duk sai na gaya wa mahaifinka wannan rashin mutuncin da ka zo ka min har cikin gida. Fice ka bi min gida don ubanka ko kuma yanzu nan jikinka ya gaya maka.
Kama daina wani hantara ta, ni Abala fa ba a min haka, ba sai ka hantare ni ba zan fita in ban maka gida. To ni da gidan ma da danaci aka sa na zo, sai ka wani hantare ni zan fita, aikin banza kawai.
Tanimu, ashe dama baka da kirki, yanzu ni za ka zo ka kalla a mazaunin abokin mahaifinka ka ringa gaggaya min wannan maganganun. Ashe dama baka da kirki, baka da mutunci, nake ƙoƙarin ɗaukan ‘yata in baka.
Au, kai da sai yau ka san ba ni da kirkin? A'a, ni ai cikakken mara mutunci ne nan da kake kallo na. Ba na ɗaga wa kowa ƙafa nan da ka ganni, duk wanda ya mun kankara sai ne mai na itace.
Haka ka ce ko? To billahi lazi la ilaha illa huwa, duk cin mutuncin nan da ka min ya shafi ubanka, sai na je shi ma ne mai tatas, kuma duk abin da zai yi ba zan taɓa yadda in ɗau ‘yata in baka ba, mara mutunci kawai.
Ai kwa sai dai ka je kai wa baban nawa rashin mutunci, amma dan ni ba za ka iya min ba, na fi ƙarfin kanka. ‘Yarka kuma da kake cewa wani eh ba za ka bani ba, to me zan yi da ita? Dama ni ai ban gani na ce ina so ba, sai ka je ka jiƙa ta ka shanye. In ya so dama na ji an ce eh wata ustaziya ce ko, to a nemi aran ma a bashi.